Ramadan lale marhaban, haka mun kaso azumi ya zo muna dan muninka ibadodi Ramadan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu maza da mata a daidai wannan lokaci, muna gaida ku, muna muku fatan alkhairi. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu mai albarka mai taken Yinin Ku a Ramadan, wanda yake zo mana a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Africa TV 3. Muna roƙon Allah, Allah ya sanya ma wannan tasha ta Africa TV albarka. Ku da kuke sauraron wannan tasha ta Africa TV 3, Allah ya saka muku da alkhairi. Ma'aikatan wannan tashan, Allah ya saka musu da gidan aljanna. ‘Yan uwa masu albarka, masu daraja, watan azumin Ramadana, wata na neman yardan Allah, wata na neman gidan aljanna, watan gafara, watan tuba. Wannan watan mai albarka ga yanan fa yana tafiya a hankali, a hankali, a hankali. Don Allah, ‘yan uwa, mu yi tunani mu ga wannan azumin da muka fara na bana. Mutane nawa ne muka fara wannan azumin da su, amma yau in ba su ga wannan rana ta yau ba? Mutane nawa ne jiya wa da haka daidai wannan lokaci da su da mu tare muke rayuwa, amma yau in a daidai wannan lokacin Allah bai nuna musu ba, sun koma zuwa ga Allah. Mutane nawa ne a farkon wannan azumin da mu da su muke gida ɗaya, tare muke buɗe baki, lokacin buɗe baki tare da su muke zamnawa a sha ruwa a buɗe baki tare, tare da su muke sahur, tare da su muke haɗuwa a masallatayya ana sallan farilloli da kuma sallan tarawihi. Amma yau in a daidai wannan lokacin Allah bai gwada musu ba. Nawa daga cikin uwayenmu, nawa daga cikin ubannanmu, nawa daga cikin ɗiyanmu, nawa daga cikin maƙwabtanmu, nawa daga cikin abokananmu, nawa daga cikin matayenmu, waɗanda tare da su muka soma wannan azumin na bana, amma daidai yanzu nan wannan lokacin da muke magana suna kwance ƙarƙashin ƙasa a cikin ƙabari, an binne su, an liƙe su, sun koma zuwa ga Allah. To ɗan uwana mai sauraro na da ‘yar uwata mai sauraro na, mu ma takan iya yiwuwa gobe daidai wadda haka, gobe daidai wannan lokacin mu ma an sanya mu a cikin ƙasa, an binne mu, an liƙe mu. Takan iya yiwuwa mu ga wannan ƙarshen azumin na bana, takan iya yiwuwa kuma ba za mu ga ƙarshen wannan azumin na bana ba. Daga cikinmu babu wanda zai iya rantsewa da Allah cewa zai ga ƙarshen wannan azumin. Babu wanda yake da tabbat cewa zai ga ƙarshen wannan azumin. Lalabe ne muke yi, muna fata ne Allah ya nuna mana ƙarshen wannan azumin. In ba mu gan shi ba kuma shikenan mun koma zuwa ga Allah. Takan iya yiwuwa muna ga ƙarshen wannan azumin, amma dai wannan azumin shine na ƙarshe a rayuwanmu. Azumin shekara baɗi mai zuwa zai zo wa ya isko mu muna kwance cikin kabari, an binne mu, an liƙe mu, mun koma zuwa ga Allah. Don haka jama'a, mu tausaya ma kanmu da kanmu. Allah ya yi mana arziki, Allah ya mana ni'ima, Allah ya mana babban alkhairi da Allah ya nuna mana wannan watan azumin na Ramadana ya zo ya isko mu muna raye kuma muna lafiya ƙalau. Ba mu ba Allah ko sisi ba, ko kobo ɗaya, ko dala ɗaya ba mu bada ba. Cikin rahama da tausayin Allah da irin ƙamna wadda Allah yake mana a matsayin bayin shi, Allah ya nuna mana wannan watan azumi ya zo ya isko mu muna raye. Wallahi, akwai da yawa daga cikin mutane waɗanda suka yi fata, suka yi addu'a Allah ya gwada musu wannan watan azumin, amma Allah bai gwada musu ba. Akwai da dama daga cikin mutanen da suka yi fatan Allah ya nuna musu wannan watan azumin saboda su yi aikin alkhairi, amma Allah bai nuna musu ba. Amma kai Allah ya nuna maka, amma kana nan kana wasa, kana nan kana ta shirme. Sai yaushe, sai yaushe ne zaka gyarawa, sai yaushe?
Gare ka nake, ba ga wani nake ba, kai da kanka dai mai sauraro na gare ka nake. Ke mai sauraro na ‘yar uwata gare ki nake, baiwar Allah. Allah ya nuna miki wannan watan azumin ya zo ya isko ki, kina raye, kina lafiya kalau, amma kuma kina nan kina ta wasa, kina nan kina ta sharholiya, ana nan ana ta shirme. Sai yaushe za a gyarawa? Sai yaushe, sai yaushe? A lokaci yayi, a yi ƙoƙari a gyara. A daina cewa sai gaba, a'a, yanzu ne ya kamata a gyara. Allah ya gyara mana halayenmu gaba ɗaya da mu da ku. Allah ya karɓa mana kuma ibadodinmu. Gaskiya ya kamata mu tausaya ma kanmu. Abu na farko, an ɗaure shaiɗanu. Shaiɗan da yake hana maka bin Allah, an riga an ɗaure waɗannan shaiɗanun duka gaba ɗaya. Yanzu shaiɗani bai da daman da zai iya hana maka aikin alkhairi, sai in dai kai ne ka kiya kai da kanka. Ƙofofin aljanna dukkan su an buɗe su sabida wannan watan azumin da ya zo, don ka aikata aikin da zai sa ka samu gidan aljanna. Ƙofofin wuta dukkan su an ruhe su, an kulle su, sabida me? Sabida wannan watan azumin da ya zo, sabida ka kiyaye kanka daga aikin da zai kai ka zuwa ga wuta. Amma kuma kana nan kana ta wasa, kina nan kina ta wasa, ana nan ana ta shirme. Ya kamata mu ji tsoron Allah, jama'ar musulmi. Idan Allah ya so ya yarda, yau nasihan da muke so mu yi ma junanmu da jan hankali shine musa'adatul fuqara wal masakin, shine taimaka ma bayin Allah talakawa da miskinai. A yau baya ɓoye ga kowa, gaskiya akwai talakawa, kuma gaskiya talakawa suna nan suna wahala. To ina masu hali suke daga cikinmu? Ina musulmin da Allah ya buɗe musu hanya na dukiya na arziki, ina kuke? Talakawan naku suna da buƙata zuwa gare ku, ku taimaka musu daga abin da Allah ya baku na arziki. Wa atuhum min malillahi alladhi atakum, ku ba su daga arzikin Allah da arzikin da Allah ya baku. Ku taimaka ma talakawa daga arzikin nan wanda Allah ya sanya a hannunku. Arzikin na Allah ne, dukiya wadda Allah ya baku, Allah ne ya baku ita, ta Allah ke, amana ke, ajiya ke Allah ya baku. To Allah yake ku taimaka ma bayin Allah. Wa atuhum min malillah, ku taimaka musu daga arzikin Allah wanda yake a hannunku. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku taimaka daga wannan arzikin nan dai da Allah ya sanya yake a hannunku a yanzu, a taimaka ma talakawa, miskinai, mabukata, waɗanda suke a cikin talauci, Allah yake a taimaka musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man fattara sa'iman kana lahu min al-ajri mithlu ujuri sa'imi min ghairi an yanqus min ajri sa'imi shay. Duk wanda ya taimaka ma mai azumi da buɗe baki, ka bashi buhun shinkafa ko buhun masara ko buhun gero, buhun hatsi, ko ka bashi buhun wani abinci ko sukari, suga, ko ka bashi kuɗi kace amshi wannan dubu kaza don ka yi azumi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake duk wanda ya taimaka ma mai azumi da abun buɗe baki, Allah zai baka ladan azuminka da ladan azumin wannan mutumin. Daidai ladan da za a rubuta ma wannan wanda ka taimaka ma da buɗe baki, za a baka daidai ladan shi, kuma a baka hadda ladanka, ba a rage komi daga ladan. Masu kuɗi, wannan watan azumin Ramadana wata ne da Allah ya nuna muku, kuma wata ne da ya kamata ku taimaka. Sabida mi? Sabida ku ne waɗanda Allah ya ba dukiya. A taimaka gwargwadon hali. Ka diba ka ga a cikin danginka, a cikin 'yan uwanka, a cikin makusantanka, a cikin maƙwabtanka, a cikin mutanen da suke kusanka, ka duba ka ga wa yake da buƙata. Ba sai mutum ya zo ya tara maka hannu ba, ba sai mutum ya zo ya mai da kanshi ƙasa ba, ba sai mutum ya zo ya walakantar da kanshi ba. Kai da kanka ka san mutumin da yake da buƙata. Ka duba ka ga irin waɗannan mutanen gwargwadon hali, ka taimaka ma irin waɗannan bayin Allah. Hajiya, ki rinka taimaka ma mai gidanki a wajen aikin alkhairi.
Kada ki zamanto daga irin waɗannan hajiyoyi waɗanda suke hana mazansu alkhairi. Akwai wasu hajiyoyi waɗansu mata wadda duk lokacin da mai gida ya mata shawara, wance ina so in yi alkhairi, ina so in taimaka masu wane, sai take kai mai gida, kai wa larura ta yi maka yawa fa, kakka manta larura ta kaza kai ne kake yin ta, laruran kaza akan ka take kaza, kuma su wane dan me zaka taimaka musu? Kada ki zamanto irin waɗannan hajiyoyi miyagu masu hana mazansu alkhairi. Ki zamanto hajiya ta ƙwarai mai imani wadda ke kike tura mijinki a wajen aikin alkhairin, ke kike kwaɗaita mai gida a wajen taimakawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, ba wata rana, ba wani ini na Allah face akwai mala'iku biyu suna addu'a, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa wa malakani, sai dai akwai mala'iku biyu suna addu'a, suna cewa, ɗayan yana cewa Allahumma a'ti munfiqan talafa, ɗayan yana cewa khalafa, ɗayan yana cewa ya Allah, duk wanda yake taimakawa, duk wanda yake taimakawa Allah ka taimaka mishi. Mala'ika ɗayan kuma yana ya Allah, Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Allah duk wanda yake hanawa, duk wanda bai taimakawa Allah ka hana mishi. Duk mai taimako Allah ya taimaka mishi, duk mai hanawa Allah ka hana mishi. Allahumma a'ti mumsikan khalafa, mai taimako Allah ka taimaka mishi, wanda bai taimakawa kuma Allah ka hana mishi. Duk wanda bai taimakawa Allah ka hana mishi. To jama'ar musulmi, masu kuɗi, masu hali, ya kamata ku taimaka a cikin wannan watan azumin Ramadan. Ku taimaka ma bayin Allah, ku taimaka ma talakawa, ku taimaka ma mabukata, ku taimaka ma waɗanda ya kamata a taimaka ma a cikin wannan watan da muke a cikin shi. Kada ka zo kana ta zama Allah ya hore maka arziki, amma kuma daga cikin 'yan uwanka akwai wanda ba su da ma abin da za su buɗe baki, kuma ka sani ba baka sani ba, kuma ka yi ko in kula ba ka kula da su. Arziki duk lokacin da mutum yake taimakawa, sa'annan ne Allah yake taimaka mai a cikin arzikin shi. Duk arzikin da ba a taimako da shi, sai kaga arzikin nan kullun sha da baya yake kullum. Me yasa yau 'yan kasuwa da dama suna fama da matsaloli? Sai ka ji ɗan kasuwa yake kai wallahi ni kasuwan nan ba ma ganewa, al'amuran nan namu yana ja da baya, cinikin namu ma yau ciniki ma da kyar ake ciniki, al'amurra yau duka sun taɓarɓare sun lalace. Me ya janyo wannan? Wallahi ɗan kasuwa da dama, daga wanda bai fidda zakka, sai wanda bai taimako, sai wanda ba ruwan shi da alkhairi, shikenan. Yaya Allah ba zai jarraban ka ba? Allah ya baka arziki dan ka taimaka, kai kuma ka ki ka taimaka, ya Allah ba zai jarraban ka ba? Arzikin da Allah ya baka, malamai suka ce Allah ya baka makulli ne na buɗe ƙofan aljanna in kana so, da kuma makulli na buɗe ƙofa ta wuta. Ka yi ƙoƙari arzikin nan naka ya zama maka makulli ne na buɗe ƙofa ta aljanna, ya zama to maka makulli ne na alkhairi. Jama'ar musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana taimaka ma bawa matuƙar wannan bawan yana taimaka ma wani bawa ɗan uwan shi. Duk wanda yake taimako Allah yana taimaka mishi, wanda baya taimako kuma to ya shirya majarrabobi da matsaloli da za su biyo mishi baya. Mun sani a ƙasashenmu a can da shekarun baya da suka wuce, shekara 10, shekara 20 da wani abu da ya wuce, a can da mun sani da in an ce watan azumi ya kama, sai ka ga kowane gida ana shirya abun buɗe baki a ce a kai masallaci. Ka ga a shirya kunu a gida a ce a kai masallaci a raba matalakawa. Amma yau wannan alkhairin duka ya fara ja da baya, an fara ja da baya, an fara ragewa. Ba mu san bayan da aka yi ba. Mun sani a can da in an ce watan azumi ya kama, mutane suna taimaka ma junansu da bahuhuwan masara, da bahuhuwan gero, hatsi, da bahuhuwan abinci, shinkafa. Amma yau duka wannan ya fara ja da baya, ya fara ragewa. Ba mu san bayan da aka yi ba. Alkhairi ana yi ne iya ƙarshen rayuwa. Ba a cewa shekara kaza mun yi zaman yi amma yanzu mun daina kawai. A'a, Alkhairi kana yi ne iya ƙarshen rayuwanka har zuwa lokacin da zaka komawa zuwa ga Allah. Ba farko ba ne ake so ba, ƙarshe ake so yayi kyau. Ana so mutum ya dage. Hadda ku uwaye mata kuma ku rinka taimakawa da abin da Allah ya taimaka muku. Ki rinka taimakawa da kunu, ko da kunu ne ko kunu na gidanki, a rinka kaiwa masallaci. Mai gida, ka rinka taimakawa, ka rinka yin alkhairi a rayuwarka. In kana alkhairi, kai ma za ka ga Allah ya sanya ma rayuwanka alkhairi, Allah ya sanya maka albarka. Ballantana yanzu da muke a cikin wannan wata, wata na alkhairi, wata na Ramadan, watan ƙoƙari, wata na rige-rige. Kowa ba a so a bar shi a baya, kowa ana so ya ƙoƙarta. Kakka bari a barka a baya, yi ƙoƙari ka zamanto mai alkhairi, mai alkhairi a cikin wannan wata. Kakka bari wannan watan Ramadanan ya zo ya ida ba tare da kayi aikin alkhairi ba. Yi ƙoƙari duk irin ƙoƙarin da za ka iya yi, kaga Allah ya yarda da kai a cikin wannan watan azumi, kaga ka ba da naka gudunmuwa, ka ba da naka taimako, ka taimaka ma al'umma, ka taimaka ma mutane a cikin wannan watan azumin, sai ka samu lada a wajen Allah, ka samu lada a wajen Allah, ka samu Allah ya karɓa maka azuminka. Inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ya yahe mana. Ana nuna mana lokaci yayi, nan muka zo ƙarshen wannan shirin, sai kuma karo na gaba in mun sake haɗuwa da ku. Allah ya sanya albarka a cikin wannan rayuwar tamu, wannan tasha ta Africa TV 3, Allah ya ƙara mata albarka, ma'aikatan su Allah ya biya su, Allah ya zamanar da ƙasashen mu lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan lale marhaban, haka mun kaso azumi ya zo muna dan muninka ibadodi. Ramadan,